نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
Adillatul ahkam. A jiya mun fara da babin babu tarhibi min masawi al akhlaq. A tsakiyar babin muka tsaya, lokaci ya muna. Za mu tashi kan hadisin Abu Dharr, wannan kuma shine darasi na 120. وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Wannan shahararren hadisi ne na Abu Zar al-Ghifari, an karbo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fi ma yarwihi an rabbih, cikin irin abin da manzon Allah ke ruwaitowa daga wurin ubangijinsa, wato hadisin kudusi ne. Qala, Ubangiji ta'ala ce: ya ibadi, ya ko bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta wa kaina zalunci, na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharrama, kuma na mayar da zalunci ya zanto abin haramtawa a tsakaninku da juna. Allah ta'ala baya zalunci. Inna Allah laysa bizallamin lil abid wa la yazlimu rabbuka ahada. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Duka waɗannan ayoyi ne waɗanda suke nuna Ubangiji ta'ala baya zalunci, sannan kuma ya mayar da zalunci ya zanto abin haramtawa a tsakaninmu, ma'ana kada sashin mu ya zalunci sashi. Fala tazalamu, kada ku zalunci junanku cikin abin da ya shafi jini ko dukiya ko ma kowane irin nau'i na haƙƙi. Wani hadisi a kharajahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: atadruna mal ghiba? Qalu: Allah wa rasuluhu a'lam. قال: ذكرك أخاك بما يكره. قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه فقد بهته. أخرجه مسلم. Wani hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, yace manzon sallallahu alaihi wa sallam ya ce da sahabbai: a tadruna mal ghiba? Shin kun san abin da ake kira da suna giba, yi da mutum? Menene ma'anar yi da mutum a shari'ance? Qalu, sai sahabbai suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa ne mafi sani. Qala, sai manzon Allah ya ce: zikruka akhaka bima yakrah, ka ambaci dan uwanka da abin da yake ki, wannan shine giba. Dan uwanka baya nan, ka rinka maganar sa, kana faɗin wani abu game da shi irin abin da baya so, wannan shine giba. Amma idan yana son abin fa, wannan ba giba ba ne ba. Zikruka akhaka bima yakra. Sai suka ce: afara'aita in kana fi akhi ma aqul? Ba ni labari ya manzo Allah, idan ya kasance abin da nake faɗa game da dan uwana din sifarsa ne, haka ne halayyarsa ne, zuwa ne yana cewa wani da rowa yake, kuma da ɗabi'ance wani marowaci ne, ko kai wani matsoraci ne, kuma da ɗabi'ance wani matsoraci ne, abin da na faɗa gaskiya ne, ba ƙarya ne masa ba, duk da cewa eh ba zai so a ce masa marowaci ba, haka matsoraci ba son a ce masa matsoraci. Sai idan abin da na faɗa din siffarsa ne, duk da haka na yi masa giba? Qala, sai manzo Allah ce: in kana fihi ma taqulu faqad tabta, idan har akwai abin da kake faɗa game da shi, to kai gibarsa kenan, in dai har siffarsa ne, kai gibarsa. Wallam yakun fihi faqad bahattahu, idan ko abin da kake faɗa babu shi tattare da shi, to hakika kai masa buhutan, kirkire. Akan ce bahata yabhatu, masdaruhu buhutan, faqad bahattahu. An gane ko? Ma'ana kai masa kage kenan, ka faɗi siffar da ba tashi ba ko halayyar da ba tashi ba, wanda wannan girmansa kuma ya fi na giba laifi. An gane ko? وعنه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تهاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا.
المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. أخرجه مسلم. وعنه shi ma wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Allah zuwa da mun Allah su kare tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce la tahasadu. Ɗaya kenan. Na biyu, wala tanajashu. Na uku, wala tabaghadu. Na huɗu, wala tadabaru. Na biyar, wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Nau'ikan al'amura guda biyar manzon Allah ya hana cikin wannan hadisi, musamman daidai wannan gaba da muka tsaya. Abu na farko, at-tahasud, yi juna hasada. Haramun ne mu yi junan mu hasada. Abinda ko ake nufi da hasada, tamanni zawali ni'matil ghairi. Dan uwanka Allah ya ni'imta shi da wata ni'ima, ka rinka gurin ina ma wannan ni'imar ta kauta bar shi, ina ma ya hasararta. Yana da kuɗi, ka rinka masa fatan ina ma a ce ya kare, arzikinsa ya kare. Yana da matsayi ko mukami, ka rinka fatan ina ma ya rasa wannan matsayin ko a kore shi daga mukamin da yake kai. Yana da karɓuwa a matsayin jama'a, ka ɗauka ina ma kuma jama'a su dawo daga rakiyarsa, su watsar da shi, su fita sha'aninsa. Dukkan wata ni'ima da Allah ya ɗan uwanka musulmi, ya zanto kana burin ina ma ta kauta bar shi, to wannan shi ne abin da ake kira da hasada, wanda yake haramun ne. Kuma sharrin hasada na daga cikin manyan sharri, tun da Ubangiji ta Allah yana da ya tsari da hasada cikin ababe guda huɗu da ake ganin tsari da su, a nemi tsari da sharrin hasada. An gane ko? Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kuma sifa ce ta Yahudu. Ubangiji ta Allah ya siffanta su da cewa ba hasada da su, wanda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, saboda me? Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. An gane ko? Allah kuma ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima. Hasada ce sifa ce ta Yahudu, suka rinka yawa manzo sallallahu alaihi wa sallama, dan me Allah ya turo shi annabin ƙarshen zamani? Sun fi kowa sanin cewa shi annabin ne, kuma lallai shi ne wanda a tara da Linjila suka ba da bushara da shi. Sun san annabi sama da yadda suka san ƴaƴansu na cikin su. Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Kaga sun san shi. To amma me yasa suka ƙi ba da gaskiya da shi? Hasada. Don me za a turo annabin ƙarshen zamani mafi falala, mafi daraja a cikin wata kabila ba kabilar su ba, a wata jama'a ba ta su ba? Shi yasa suka yi masa hasada, suka ƙi yarda da shi. Wato kaga hasada na sa mai ita ya makance wa gaskiya, ya san gaskiya kiri da muga ma kauce mata. Allah ya tsare mu. Shi yasa manzo Allah ce la tahasadu, kar ku yi juna hasada. Na biyu, wala tanajashu. Annajishu shine an yazida fi sil'ati man la yuridu shira'aha. Mutum ya karin kuɗi cikin farashi na haja bayan baya nufin ya saya, shine annajishu. Maza Allah ce ku daina yawa juna annajishu. Akwai wanda yake zaune a kasuwa, idan ka zo ka taya kaya, wannan atamfar nawa? An ce maka ₦1,000, sai ka taya 700, ana cewa albarka. Kana ganin za a kala ko ba za a kala ba? Wani ya zuwa sai taɓa irin ta, ya ce nawa? Aka ce 1,000. Da zai fara taya ma sai ce 950, kaga an ce masa albarka. To ka kai da ka taya 700, ka sa ran wani abu kenan. Shi ma mai 950 an ce albarkarsa. To shi kuma ƙarya yake, da gangan ya ƙara wannan kuɗin don ya ruɗe ka. Kai kana tunanin tayawa 700, wani ya taya 950, an ce ba haka ba, to ya zaka kenan? Kaga sai ka ƙara. Shi ne an yazida fi sil'ati man la yuridu shira'aha. Mutum ya ƙara farashin kuɗi lokacin da aka bayar da aka sa suna, da ya zo wajen tayi sai ya faɗi kuɗin da ba da nufin ya sai wanda hajar ba, sai don ya roƙi wani ɗan uwansa ya ɗauka eh kuɗin sun kai haka. Ina ba da kun fahimta. Wannan shine annajishu. Sai ku san fassarar da za ku yi mashi da Hausa. Da na faɗa wani da wancan lokacin da yake bamu da wai ko wani malamin mu da aka ce wai ciniki in yi zama kan turuwa.
Wannan haramun ne yasa a cikin addinin musulunci. Mutum ya ƙara to wani lokacin zai zanto mai irin wannan sun haɗa kai shi da mai hajar, irin yan kora ne. Wani lokacin kuma a kawai mutum don ya san fasadi so yake kawai ya ruɗe ka kai ka kashe kuɗinka, daga baya je maka dariya, ba abin zai amfana da shi shi a ciki. To kaga mugun hali ne wannan, bai halatta ba. Wala tabaghadu, sannan kuma kar ku yi kiyayya da juna, kar ku yi adawa da juna. At-tabaghud shine al'adawa, gaba da juna. Wannan shi ma haramun ne ku yi gaba da junan ku a matsayin ku na musulmi. Duk abin da ɗan uwanka musulmi ya maka, kai ƙoƙarin jurewa, shi ma in kai masa yi ƙoƙarin jurewa. Haka ake so ku riƙa haƙuri da juna. Wala tadabaru, kar ku kaurace wa juna. At-tadabur shine at-taqatu, yankewa ta yadda wannan ya daina mu'amala da wannan, wannan ma ya daina mu'amala da wannan, ko ya daina magana da shi ma in ya gaisa ma sai kawar da kai, su haɗu wannan ba zai wa wannan sallama ba, shine at-taqatu. Wannan haramun ne a tsakankanin musulmi. An fahimta ko? Shin tsakanin mutum ɗaya ne da mutum ɗaya ɗan uwansa, ko tsakanin wani gungu na jama'a da waɗansu gungu na jama'a? Ka ku yau a mu'amalolin mu na rayuwa wannan hadisin duk ya hau kanmu in ba yan kaɗan daga cikin mu ba. Za ka samu gungun jama'a waɗansu ba sa magana da waɗansu gungun jama'a. Wannan ɗan tawagar ka ne, don haka ko kuke mu'amala da juna, duk wanda yake ba ku ba kishiyar ku ne ɗan adawa ne. Wancan ba yan tawagar su ne, su ma wanda yake ba su ba ɗan adawar su ne, sawa'un da sunan addini ko da sunan siyasa, duk haka yake yi. Wani abu mamaki shine yadda muka ɗauka cewa da sunan addini shine laifi, amma da sunan siyasa ba laifi ba ne ba. To wannan kuma shine fa kuma ban mamaki. Duka da wancan jam'iyyar da wancan jam'iyyar duk ba halittar Ubangiji ba ne ba. Dukkan su ba sa cikin adadin bayi da Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Shin ba sa cikin wanda za su shiga ƙarƙashin wannan ayar? Ba wanda ya sai fice a ciki. Ashe mutum ya shiga zai shi in ya yarda cewa zai shiga ƙarƙashin wannan umumin, ashe dole bai umarnin Allah kenan. Ba maganar cewa ko ina jam'iyyar siyasa ko ina wani ɓangare a cikin jam'iyya ɗaya ko ina ƙungiya kaza saboda haka dan ƙungiya kaza da abokin adawa ta ne, ba daidai ba ne ba. In ka kai gaba da mutum to musulunci ne baka dama kai gaba da shi. In ka kaurace mutum, musulunci ne baka dama ka kaurace masa. Irin yadda muka faɗa a jiya, lokacin da Ka'ab ibn Malik yake zuwa yaƙin Tabuk shi da mutanen nan guda biyu, Allah ya umarni cewa a kaurace musu, a kaurace musu har tsawon kwana 50 kafin a saukar da aya cewa an karɓi tubansu, su zaka ci gaba da mu'amala da su. Ina fata an fahimta. To sai in Allah ne ya ba da izini cewa in ka kaurace cewa mutum wannan saboda wani munkari, saboda wani abu da yake dan ladabtar da shi, shi ma ba dai ya zama kafiri ba, dan ladabtar da shi. Wannan shi ma in wannan ce kadai hanyar da za ta yi amfani, ba akwai hanyoyin da za su yi amfani ya daina abin da yake na barna, su aka fi so a yi amfani da su saboda ɗaukan wato matsayi na kaurace wa mutum ko gaba da shi ko yanke dukkan hulɗa da shi. Wannan haramun ne cikin musulunci, bai dace ba. In ma mutum shi ya ɗauke ka da gaba, kai ka ɗauke shi da gaba. Idan ya gaba da kai ya ce kai kafiri ne ba zai maka sallama ba, kai ka ɗauka shi musulmi ne ka ce assalamu alaikum. Kai ka riga ka sauke nauyin ka wurin Ubangiji. An fahimta ko? Shi kuma sai tana da hujjar da zai je faɗa wa Ubangiji ta yadda kai ka zama kafiri. Allah ya rufa mana asiri. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, kada sashin ku ya sayar da haja yayi cinikayya akan cinikayyar dan uwansa. Ma'ana kar ya zanto wani ya zo wuri na zai sai kaya, na ba shi farashi yana tayawa, muna cikin bayani yana faɗa ina faɗa, kai kuma ka kawo naka irin wannan kayan ka ce a zo in ya ƙi nuna sayar ma akan kaza. Wannan haramun ne. Ni na ba shi farashi kan naira 1000, kai kuma ka zo kana ce masa zo ni in sayar ma ta 900, kuma irin sa ɗaya da wancan. Ni na ba shi farashi kan 900, kai ka zo ka ce ni zo in sayar ma 850. Sai ka bari ka zara ido ka gani, idan ya riga ya sai tawa shi kenan, in bai sai tawa ba ya fita daga kantin, kai kuma sai ka kira shi sai masa 500 ma wannan kai ga dama. Amma lokacin da muke tattaunawa ni da shi ya fara taya nawa kayan, haramun ne ka zo ka tallata naka kayan gare shi. Shine wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Wannan dangane da masu sayarwa kenan. Ha kuma ba shi halatta sayi akan sayan dan uwanka. Misali na zo ina sayan haja, an sallama min 800, kuma sauran ita kaɗai kenan a kantin, kai kuma sai ka zo kana da buƙatar ta, sai Sai ka ce ni in ka yadda ma zan saya 900, ma'ana dan a fasa sayar mun kai a sayar maka. Wannan ma haramun ne, yadda wancan na farko yake haramun, haka wannan na biyun ma haramun ne, domin dukkaninsu suna haifar da gaba a tsakankanin al'umma. Addinin musulunci baya son duk abin da zai haifar da gaba a tsakankanin al'umma. Da haka aka haramta giya da caca. An gane ko? Allah kuma ya bayanin illatun da ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa an salat fa antum muntahun. Kaga wannan ita ce illatun nahyi, dalilin da yasa aka yi wannan hani kenan. Da haka duk abin da zai haifar da gaba tsakankanin al'umma haramun ne yin sa, sai a yi ƙoƙarin kauce masa. Wa kunu ibadallahi ikhwan, ku kasance yan uwa, ku kasance bayan Allah ikhwanan kuma yan uwan juna, wato yan uwantaka ta addini kenan. Ko da yaran ku ba ɗaya ba, kabilar ku ba ɗaya ba, launin fatar ku ba ɗaya ba, yan uwantaka ta addini. Innamal mu'minuna ikhwa. Al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, kar ya zalunce shi, wa la yakhzuluhu, kar ya kunyatar da shi. Al-khizlan shine adamu nusratihi, wato rashin taimakonsa. Kar musulmi ce ba zai taimaki musulmi dan uwansa ba. Matukar wani mutum zai zalunci dan uwanka musulmi, kuma kana da ikon hana zaluncin ne, kana ikon hana wannan zaluncin, ya zama wajibi ka hana. Amma in ka ƙyale aka zalunce shi, to kama kai tare a cikin zalunci kenan. Kaga za a ɗauki dukiyar ɗan uwanka ba tare da ya sani ba, wajibi ne a musulunci ka hana a ɗauka, matuƙar kana da ikon yin haka. In ka bari aka ɗauka, to kai ma kai zalunci kenan. Shine wala yakhzuluhu, kare ki taimakon sa, wala yahqiruhu, kuma kar ya raina shi ko wulaƙanta shi. Al-ihtiqar, wato ɗaukar mutum ba komai ba a wulakance, ba shi halatta musulmi ya dan uwansa musulmi irin wannan raini. Ko da matsayin ku na duniya ya bambanta, kai kana ganin kai mai mulki ne, shi kuma talaka ne cikin talakawa, ko kai mai mukami ne da kuɗi da dukiya, shi kuma talaka ne ba kowa ba ne ba, kar ka ɗauke shi a wulakance. Me yawa ya fi ka daraja ko matsayi a wurin Allah? Da Allah ya baka dukiya ko ya baka mulki na duniya ko ya baka ilimi, ba wanda yake nuna Allah yana ƙaunar ka ko kuma kafuwancin daraja ba. Me yawa wancan da ba da ilimin ya fi ka daraja a wurin Allah. Alqur'ani ya ba da hoton mai kuɗin da ya daga kowa kuɗi a zamaninsa, kuma ya zanto ba kowa ba ne, shi wulakantacce ne shi a wurin Allah, shine Qarun. Inna Qaruna kana min qawmi Musa فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. Makullan taskarsa kawai karti 40 ba za su iya ɗauka ba, ba abin da ke cikin taskar ba. Mutane suka ce da shi la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wa mutaki fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Duk da haka bai ji ba. Karshe Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Aka sa ƙasa ta buɗe ya rubuta ciki, manzo Allah sai hoya ta zazzalu fiha ila yawmil qiyamah, har yanzu na sulmiyawa kasa bai kai ƙarshe ba har sai ranar tashin kiyama. In dukiya ce ke sa sai mutum ba wannan ba shi kenan ba, ya riga shi. To amma ga dukiyarsa duk da haka, amma da bai Allah ya zama wulakantacce a wurin Allah. In ko mai mulki ne, ga sunan wurin da yawa wannan su suka fi ko a ƙirga, amma mafi shaharar su Fir'auna. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi la khair. Duk irin alfaharin da yi ga mulki ga koramu suna gudana ƙarƙashin mulkin sa, amma duk wanda ya zama wulakantacce ba kawai ba. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya al'ana qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Kaga shi ma nan in dai mulki ne kadai ba shi ke nuna Allah na san bawa ba ya bashi mulki. Ha kuma dai ilimi ne. Watul alaihim da allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin. Karshe Allah ya kwatanta shi da kare kuma saduhu kama fil kalb in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لم تفكروا. Ashe dan kana da mulki ba shi ke nuna ka raina sauran mutane ba. Haka dan kana da kuɗi ba shi ke nuna ka kalli talakawa wulakance ba. Haka dan kana da ilimi ba shi ke nuna wanda ba da ilimi ka ɗauka wulakantacce ba ne, banza ne shi kansa bai waye ba, kai ne waye ba da gidaje ba. Ba a halitta ka da mutum da wanka musulmi ya zuwa wurin Allah. Shi ne wala ya hatiruku attaqwa ha huna, manzo Allah ce taqwa a nan take, wa yushiru ila sadrihi thalath marrat, ina mutum ƙirjin sa har sau uku. Wato abin da yake nufi aslu taqwa kamilun fil qalbi, Illa anna atharaha zahiratun ala al-jawarih. Asalin takawa a cikin zuciya take, dan imani shine hakikanin takawa, amma tasirin takawa da alamominta yana bayyana cikin maganganu da ayyukan mutum. Dan kar ya kafa hujja don mai ce takawa ha huna, kuma ga baya yin sallah, cika tsoron Allah ce a takawa ha huna. Ba da ba yadda ba zai iya ba. Haka aka samu wani malami wasu shekaru da suka wuce ya fito a Jami'atul Azhar, ya ce shi ba zai sallah ba, ba zai azumi ba, kuma shi mummuni ne, da mummun imani a zuciya. Kaga nan ƙarya yake. Imani fil asli kamilun fil qalb, lalle tabbace ki cikin zuciya, lakinna atharahu zahiratun ala al-jawarih fil aqwali wal af'al. Dole tasirinsa da alamominsa su bayyana cikin maganganun dan adam da kuma ayyukansa. Kan gane ko? Bi hasbi imri'in min ash-sharri an yaqra akahu al-muslim. Ya izi mutum sharri ya wulaƙanta da dan uwansa musulmi, wato ba ƙaramin sharri ba ne ba wanda ke wa mai shi barazana da mummunar makoma a ce ka wulaƙanta dan uwanka musulmi. Kullum muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdu. Kowane musulmi ga musulmi dan uwansa haramun ne jininsa da dukiyarsa da kuma mutuncinsa. Akhrajahu Muslim. Wani hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. Wa an Qutbah bin Malik radiyallahu anhu qala: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: اللهم جنبني منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. أخرجه الترمذي وصححه الحاكم واللفظ له. Hakim ya inganta shi, lafazin nashi ne. Maza Allah ke cewa: Allahumma jannibni munkaratul akhlaq, ya Allah ka nesantar da ni munkaratul akhlaq, wato munanan ɗabi'u, ɗabi'u waɗanda suke ababen ki a wurin Allah kuma ababen ki har a wurin mutane, kamar ƙarya, kamar ha'inci, ababen ki ne a wurin Allah da wurin mutane. Wal a'mal, da munkarai cikin ayyuka, dukkan wani munkari cikin aiki, ya Allah ka nesantar da shi. Wal ahwa, da munkari cikin al ahwa. Al ahwa jam'i na hawa. Al hawa shine ma tastahihi nafs idza kana ala ghayr maqsadin min maqasid shari'at al-islam. Dukkan wani abin da zuciya take so wanda ya zanto ya ci karo da abin da Allah yake so ko manzo Allah yake so, to shine hawa, wanda sai mutum ya yake shi zai iya shiga aljanna. Wa ma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wal adwa, da kuma munkare daga cikin al'adwa. Al'adwa jami'i na da adda, cuta kenan. Munkaratul adwa, munkare daga cikin cuta. Yau cikin cuta akwai abin so ba? Duk cuta abin ki ce. To amma sai malamai suka ce eh, to akwai munkarat, duk cuta ana kinta, amma akwai wanda aka fi ki, shi ne galibi cuta wanda take kamar almarad almuzmin, cuta ta dindindin wanda ba ta warkewa, ba wai dan ba maganin ta ba, amma mai maganin ta an rasa. An gane ku? Ha kuma kamar cuta da ke haifar da nakasa, kamar makanta, kamar kuturta, duk wanda suna cikin munkaratul adwa. Manzo Allah na neman tsari daga waɗannan al'amura. Wa Allah shahid, gashi manzo Allah ne tsari daga munanan dabi'u. A shan wani ɗabi'a abu ce wanda suke bata da kyau. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تمار أخاك ولا تمازحه ولا تعده موعدا فتخلفه. أخرجه الترمذي بسند ضعيف. Wani hadisi daga Abdullahi bin Abbas, manzo Allah ya ce: la tumari akhaka, kar ka yi jayayya da dan uwanka. Al-mira'u shine jayayya. Wala tumari fihim illa mira'an zahiran wala tastafti fihim minhum ahada. Wala tumazihhu, kuma kar ka masa kakaci, wato tsokanar, ka riƙa tsokanar shi dan ayi dariya. Wala ta'idhu maw'idan fatukhlifahu, kuma kar ka masa alkawali da wani alkawali sannan kuma ka saba masa. Wannan hadisin da'ifi ne. To amma da na al'amura guda uku ne matsayin su cikin addini? Abu na farko, jayayya. Ubangiji ta'ala bai haramta jayayya gaba ɗayanta ba. Akwai lokacin da jayayya takan zama halal, idan ya zanto za ka yi jayayya ne don ka tabbatar da gaskiya ka rushe karya. An gane ko? To irin wannan jayayyar ta halatta. Manufarka a cikin zuci, ya za ka yi ka tabbatar da gaskiya, ita ce niyyarka.
Kuma ya za ka yi ka rushe ƙarya, to ya halatta kai jayayya. Amma idan za ka yi jayayya don ka tabbatar da ƙarya ka rushe gaskiya, wannan haramun ne. Idan za ka yi jayayya don ka kare wani ra'ayi naka wanda ba ka da kwakwalar hujja a musulunci, kawai ra'ayi ne kana son dole sai ka kare shi, wannan haramun da yin jayayya. Ina fata an fahimta. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Kaga sai aka hana mujadala sai fa in ta hanya wadda take ita ce mafi kyau. Kuma ƙarshen suratul Nahl Allah yake cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Kaga cewa kai mujadala, amma ba a ce kai mujadala kawai kai zuwa, sai aka ce billati hi ahsan. Don mujadala in ta kasance bigar lati hi ahsan to haramun ne kenan. Kuma ko ita jayayyar ta hanyar son ka tabbatar da gaskiya ka rushe ƙarya, in ka ga abokin jayayyar naka shi kuma ba wai so yake gamsu da dalilin ka ba, kawai so yake yi ku ɓata yawun bakin ku, to irin wannan mafi kyau sai ka ƙyale shi, ba wai dan baka da hujja ba, dan ka san shi ko ka faɗa masa ba zai yi ba, to ba ta lokaci. To irin wannan manzo Allah yake cewa Ubangiji ta Allah ya gina wani katon gida a cikin aljanna, ya tanade shi liman tarakal mira'a wa in kana muhiqqan, da duka wanda ya bar musu ko da yana da gaskiya amma ya bar musu don tun da ya ga fata yawon baki za a yi, kila abin ya sake haifar da gaba. Saboda lokacin da kuke da musu, kuka ɗauki wata ka'ida guda ɗaya kuke musu a kanta, kuka ɗauki ko wani mas'ala guda ɗaya, misali in ce za mu musu ne kai akan kai kana kare sabon zai kare kaban mu, sai akan wannan za mu musu. Babu da tabbas idan muka yi minti 30 muna yi akan wannan ɗin kawai za mu saya, wani abu na iya shigowa. Saboda ɗan adam ka'idarsa yana da zalunci, yana jahilci, innahu kana zaluman. In ka kure na nan gurin kila sai kirkiro wani abin da gani gangan yana son sai an yi ɗaya da ɗaya, dan kar a tashi a wajen wannan tare ya kasance sakamakon taro ya nuna kai ka ci nasara. To sai a shiga wani abu, kai ma in kai na kure kana ƙoƙarin sai ka kawo wani abu sauransu. To daga nan tun muna musu akan wannan abu sai mu koma musu wajen aibata juna, ko ka aibata halittar ta ko halittar ka ko da wani abu, shikenan sai mu shiga wani rudani daban. Shi yasa ba a san musu sai ga wanda zai iya kiyaye ladabin musu. Kuma ka'ida ta Ahlus sunna yasa ba sa da yin muqabala. Ahlus sunna ba sa cewa ku zo mu muqabala. Duk inda aka yi muqabala da Ahlus sunna to samun su aka yi, aure su aka ce sai an yi, su ga kuma yin ya fi rashin yin amfani, to sai a tattauna akai. Yana nufin can salaf magabata. Amma yanzu ya ce mun je da ma sai mu ce a zo a yi muqabala. Ya saba koyarwa sunna, ya kuma saba koyarwa sunna. Wala tumazihu almizah, kakaci. Shi kakaci wato kamar wasa da mutum, wargi, babu laifi, amma ba a san a mai da shi shine ka'idar rayuwa kullum kullum kowa ya ga kawai ya ga abokin wasansa. Wata rana ake yi kawai don nishaɗi. Sahabbai sun kasance yan suna zaune a cikin masallaci, ya tabadahuna bil buttiq, ɗaukan kankana suke suna jifan juna don wasa. Amma idza kanat al haqa'iq fa hum rijal. Amma lokacin da aka ce an kaɗa gangar jihadi to kuma su ne mazaje. Ba kullum yan wasa ba ne su, ana yin kakaci lokaci lokaci. Haka manzo Allah yakan yi kakaci da mutane, amma idan ka ɗauki ɗabi'ar sa 95% gaske ne, inda ake kakaci bai fi 5% ba da ɗansu ababai. To haka ake so musulmi ya zama. Kar kullum ka zanto a yi ta wasa, a yau a tsokano wannan, gobe ka tsokano wancan, gobe ka kawo wannan a yi dariya, ka kawo wancan labari a yi dariya. Kana da wata rana dan san idan labaran suka kare na gaske sai ka kawo ƙarya dan a yi dariya. To ka ga shi kenan, ka zama musulmi kenan. Manzo Allah yakan yi wa mutane kakaci, kamar da wata tsohuwar ta ko ta ce ya roƙa mata Allah ta shiga aljanna, ya ce ku je ku ce da ita tsohuwa ba ta shiga aljanna ba. Inda hankalinta ya tashi, sai tana ta damuwa, tana ta kuka. Manzo Allah ya aika ya ce ya ku faɗa mata abin da ake nufi sai an canza halittar ta daga tsufa ta zama yarinya, saboda inna an sha na hunna in sha a faja Allah hunna abkaran urban atraba. Wanda an kankaci. To da haka babu laifin yin miza. La ta ilmu mau'idan fatahu wa sabu alqawli kan wannan ya gabata ko da cikin hadisin jiya. Wannan hadisi duk da cewa asalin sa da'ifi ne, amma ɗaiɗaikun kalmomin ka iya mayar da su cikin waɗansu ingantattun hadisai su shiga. Wa nabi sayyid al-khudri radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khaslatan la yajtami'ani fi mu'minin al-bukhl wa su'ul khuluq.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗabi'u guda biyu ba sa tattaruwa cikin mummuni: al-bukhlu, rowa, wa su'ul khuluq, da mummunan hali. Akhrajahu at-Tirmidhi wa fi sanadihi da'f. Hakika hadisi ne da'ifi. Inda hadisin ya inganta, yana nufin waɗannan ɗabi'u guda biyu in mutum ya haɗa su, shi ba mummuni ba ne ba. Kama hadisin bai inganta ba. Da haka yanzu ka iya samun mummuni marowaci, kasancewarsa marowaci bai kore masa sunan imani gaba ɗaya ba. Eh, mummuni ne a irin a matakin imanin da shi yake kai. A samu mummunin da ya fi shi ƙarfin imani, shine mummuni mai kyauta. An gane ko? A yi samun mummuni da ɗansu ɗabi'u kuma waɗanda suke marasa daɗi. Mummuni ne a matakin imani na shi. A iya samun mummunin da ya fi shi ƙarfin imani wanda shi duke da kyakkyawan halaye, ba irin wannan munanan ba. Dan imani darajat ne, mataki mataki ne, wani kullum darajatun mimma amilu. Wani ya fi wani. Shi yasa Abubakar ya fi Umar ya fi Usman, shi yasa Umar kuma ya fi Usman, shi yasa su hudun nan kuma suka fi dukkan sauran sahabbai gaba ɗaya. Kaga ai mataki mataki ne. Kasancewa sun fi sauran ƙarfin imani sai ne sauran ba su da shi? Suna da shi, amma ka san su da imani bai kallon nan guda hudun ba. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: المستبان ما قال فعلى البادئ ما لم يعتد المظلوم. Wannan hadisi manzo Allah ce al-mustabbani, masu zagin juna guda biyu, masu zagayya biyu, mutum ne guda biyu, wanda ya ce wani kaza, wanda ya ce wani kaza. Ma qala, duk abin da suka faɗa a wurin na zage-zage da ashar, fa alal badi, zulmin na kan wanda ya fara, dan shi ya jawo aka yi zagi, da bai ba da ba za a abin da shi wancan ramuwa ke, ko ba haka ba? Duk masu zagayya da juna, zunubin na kan wanda ya fara, ma lam ya'tadil mazlum, matakar wanda aka zalunta dan bai ƙetare iyaka ba. Idan ƙetare iyaka, to shi ma kuma da nashi rabon kenan. Wato kaga adalci da musulunci, don ka'ida shi da ya fara zagin ka shi ke da laifi, kai da karama baka da laifi, tunda Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Inda za ka yafe saka ka fi so, amma da karama ba kai laifi ba. To wajen ramawa sai karama daidai yadda ya, sai ya sake ka sake saka daidai yadda ya maka, duk wannan laifin yana kansa shi da farko. Amma da ya maka ɗaya sai kai masa biyu, to shi na da laifin ya yi zagi, kama kana da laifin ka ƙara a kai yadda ya maka. Shi ne malam ya ata da mazlum, matuƙar wanda aka zalunta bai keta, bai yi ta'addi ba, bai ƙetare iyaka ba. Akhrajahu Muslim. وعن ابي سلمة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: من ضار مسلما ضاره الله، ومن شاق مسلما شق الله عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Sirma, ya ce manzo Allah ya ce: man darra musliman, dukan wanda ya cutar da wani musulmi, ka cutar da shi a jikinsa ko a mutuncinsa ko a dukiyarsa, darrahu Allah, to shi wasu Allah ya cutar da shi, wanda zai cutar da wani musulmi. Wa man shaqqa musliman, wanda duk ya jayayya da wani musulmi, kawai ka ja shi jayayya dan ka cutar da shi, shaqqa Allah alaihi, shi ma sai Allah ya kuntata masa. Nan lokacin da ka ja shi da jayayya, ka yi nufin ka kuntata masa dai, kai Allah zai kuntata maka. An gane ku? Wannan hadisi ne sahihi, akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu. وعن ابي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: ان الله يبغض الفاحش البذيء. Na ta da wannan hadisin da wannan lafazin cikin Tirmidhi ban same shi akan haka ba, sai dai na same shi da lafazin inna Allah yubghidu al-fahish al-mutafahish. Haka hadisi ya nuna. Inna Allah, lalle Allah ta'ala, yubghidu al-fahish, yana kin dukkan wani mai alfasha, al-mutafahish, wanda yake sa mutane kuma su alfasha, shi yana alfasha kuma yana sawa ayi alfasha. Amma yanzu mun ɗauke riwaya ta farko, alfahish albazi, albazi mai mummunan zance, daga albaza'u ne, huwa kalamul qabih, mummunar magana kamar a shari'a mai yin wannan sai ce fulanun bazi'un, bi ma'ana sahibul kalamul qabih, wato yana da mummunan magana ko a shari'a ko abin da ya kama da wannan. Wannan duk wato tunda Allah na kin mai wannan aikin, bai kamata mummuni ba, bai kamata mummuni ya zama mai alfasha ba. To menene alfasha? Alfasha cikin aiki shine dukkan aikin da a shari'ance baya da kyau, kuma lafiyayyen hankali ma zai gane baya da kyau. Kamar.
Shan giya a shari'ance baya da kyau, kuma duk lafiyayyen hankali ma ya kamata ya gane shan giya baya da kyau. Domin na amfanin ka sha abin da zai mayar da kai yaro dan yayi ka riƙa fitsarin kwance, kaga baya da amfani kenan. Ko ka sha abin da zai cire maka tunani da hankali gaba ɗaya ka zanto su su su, kaga duk masu hankali ya kamata su yadda cewa shan giya ba kyau. To wanda ya zama alfasha kenan. Kamar zina ita ma ba kyau, kamar luwaɗi, duka waɗannan suna cikin alfasha. Abin da yake nufi da alfahishatu kullu ma tanaha qubuhu, dukkan abin da muninsa ya kai matuƙa cikin dangin ayyuka da aka haramta. To Allah baya son mai wannan ayyukan kenan. Walahu min hadisi ibn wannan hadisi ya kan Tirmidhi wa sahahu, tabbas hadisi ne sahihi. Imam Tirmidhi ya rawaito shi, haka Imam Ahmad bin Hanbal. وله من حديث ابن مسعود رضي الله عنه رفعه، ديت رفعه معنى رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Wato Abdullahi dan Mas'ud ya daga hadisin zuwa ga manzo Allah cewa manzo Allah ne ya faɗa. Manzo Allah ce laysa al-mu'minu bit-ta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-badhi. Manzo Allah ce mu'mini bai zama to bit-ta'an mai yawan sukan mutane. Duk wanda aka kawo ka soke shi, a kawo wannan ka soke shi, mu'mini baya wannan halin, baya yawan sukan mutane. Wala la'an, haka wani baya zama mai yawan la'anta da zagi. Kullum abin da mutane suke rawaitowa a wajenka shine zagi da hayaniya, ba a rawaito magana ta alkhairi ta tare kai. Wannan ba halin mummuni ba ne. Wala fahish, haka mummuni baya zama mai alfasha. Wala bazi, haka mummuni baya zama mai mummunan zance. Wa hasanahu, wato Imam Tirmidhi ya hassana hadisin, wa sahahahu al-Hakim wa raja ad-Daraqutni waqfahu. Al-Imam Daraqutni ya ce hadisi ne mawquf, ma'ana maganar Abdullah dan Mas'ud ce, amma ingantaccen zance maganar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la tasubbu al-amwata fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu. Wannan hadisi an karbo daga ummuna Aisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu al-amwat, ku daina zagin matattu, fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu. Sun riga sun sadu zuwa ga abin da suka gabatar na sakamako. In aikin kirki suka yi sakamakon da can, in ba mummuna suka yi inda sun sadu da shi, ku daina zagin da haka zagin su ba da amfani. Wato wannan hadisi na wannan ba su halatta zagin matattu daga cikin mummunai ko daga cikin kafirai ne za ka shagaltar su, don ya riga ya mutu, sai ka shagalta da wanda yake da rai kuma. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito su. An Huzaifa radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la yadkhulu al-jannata qattat. Yanzu Allah ya ce mai annabimanci ba zai shiga aljanna ba, shine qattat, muttafaqun alaihi. Yayi lamba daga kasa, annamam alladhi yamshi bayna an-nasi bish-sharri wal ifsad, shine wanda yake tafiya ga tsakanin mutane wajen yada sharri da fasadi, bi naqli kalam ba'dhum ila ba'd, ɗauko zance wannan ya kai wannan, ya ɗauko ne mai kai wannan. Wani hadisi ya ce la yadkhulu al-jannata namam, wani ya ce la yadkhulu al-jannata qattat. Al-imam al-Munziri ya ce malamai sun yi saɓani, waɗansu malamai suka ce da qattat da namam duk ma'anar su ɗaya, waɗansu suka ce a'a, wato namam da shi ake yin zancen, idan an gama kuma sai ɗauka zai faɗa a wancan, amma shi qattat ba da shi ake yi ba, ƙoƙari ya sato zancen ya kai ta kunnen sa ya ji, sai ya mazo ya tafi a guje ya faɗa a can. Dukkan su ne kowanne ya yi mummunan hali ne, ba hali ne mai kyau ba, an gane ko. وعن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من كف غضبه كف الله عنه عذابه. Manzo Allah ce man kaffa ghadabahu, dukan wanda ya kame fushinsa, an fusatar da kai fusatar wanda ya kamata ka ɗauki mataki, amma sai ka kame baka ɗauki fansa ba, kaffa Allahu anhu azabahu, shi kuma Allah zai kame azaba gaban sa ranar tashin kiyama. Suka ga wannan hali ne na gari, ya zanto mutum an yi maka abin da ka iya ramawa, amma kuma sai ka hakura baka rama ba. Ka hakura din da manufar kana neman lada a wajen Ubangiji, ba ka hakura da an fi ƙarfin ka ba. Akwai wanda zai hakura da an fi ƙarfin sa, to wannan ayyana wal amalu bin niyyat, da yana da ƙarfi da ba zai hakura ba. Kaga wannan la lahu wala alaihi, ba da lada ba da zunubi, ko ba gaba.
Amma wanda zai iya rama sai ya hakura, to shi ne wanda yake da lada a wurin Allah. Akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat, Imam at-Tabarani ya rawaito cikin al-Awsat al-Kabir, al-Mujam al-Awsat kenan. A wata riwaya ta hadisin babu ita a nan gurin, yace wa man khazana lisanahu satara Allahu auratahu. A cikin wancan hadisin bayan yace man kaffa ghadabahu kaffa Allahu anhu azabahu, sai yace wa man khazana lisanahu, dukkan wanda ya tsare harshensa, satara Allahu auratahu, Allah zai sitirce al'aurarsa. Wa man intazara ila Allah qabila Allah uzrahu, wanda duk yake tuba zuwa ga Allah to Allah zai karɓi tubansa. Ma'ana yayin zunubi sai ya kai hanzarinsa wajen Ubangiji cewa rashin sani ne ko rinjayar zuciya, ya tuba yana dama, to sai Allah ya karɓi tubansa kenan. Wa lahu shahidun min hadisi Ibn Umar inda Ibn Abi Dunya. Wannan hadisi akwai hadisin da yake masa shaida daga riwayar Abdullah dan Umar a wurin al-Imam Ibn Abi Dunya. Yana nufin hadisin farko, man kaffa ghadabahu kaffa Allahu anhu azabahu. وعن ابي بكر الصديق رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. Daga Abubakar Siddiq yace manzo Allah yace la yadkhulul jannata khabbun. Akan ce al-khabbu da yawa kha'un din fataha, akan ce al-khibbu da yawa da ya mata kasra, duk ɗaya ne a larabci. Ko kace al-khabbu ko kace al-khibbu, abinda ake nufi al-khadda alladhi yuksiru khida an-nas, wanda yake yawan yaudarar mutane, mayaudari ke. Manzo Allah ce la yadkhulul jannata khabbun, mayaudari da zai shiga aljanna ba. Wala bakhilun, haka marowaci. Wala sayyi'ul malaka, haka wanda yake da mugun hali wajen mallakar bayi, wato yana da bayi amma yana murna musu, yana ɗora musu aikin da ba su iyawa, yana wahalar da su da azabtar da su. Sayyi'ul malaka kenan. Wadansu malamai suka fassara sayyi'ul malaka mummunan hali, da domin al malakatu shine ɗabi'a ko hali, wato mummunan hali. Wani hadisi ne sahihi, a hadisi ne ke da'ifi ka Imam Tirmidhi ya rawaito shi wa farraqahu hadithaini wa fi isnadihi da'f. Tabbas hadisi ne da'ifi in mun kalle shi ta wannan sigar, hadisi ne da'ifi. Amma yaudara kai ai ba ta da kyau. Ya zo cikin ayoyin Alqur'ani zargi kan masu yaudara: yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Da haka yaudara dai ba ta da kyau, haka kuma rowa ba ta da kyau. Da Allah ya zargi masu rowa: alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allah min fadlihi wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Sayyul malaka, mummunan hali sai ba ya da kyau. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من تسمع حديث قوم. Da za Allah ce wanda duk ya sato zancen waɗansu mutane, tasamma'a, ba da shi ake kasa ba, ba da shi ake tattauna ba, kasa ko masu gulma irin waɗannan, amma sai ya zo na bi ɗan ta kusa da ku ya ji me kuke cewa. Man tasamma'a hadisa qaumin, duk wanda ya sato zancen mutane, wa hum lahu karihuna, suna ki, ba sa son ya ji, shi kuma sato sai da ji me suka ce. Subba fi udunayhi al-anuk yawm al-qiyama, ranar tashin kiyama za a cika kunnensa da dalma ta wuta. Kun san dai dalma, karfen da muke na suke narkawa don haɗa karfe da karfe da shi, da shi za a cika kunnensa ranar tashin kiyama na wuta. Wato akwai dan su kawai don son jin zance sai sun ji zancen mutane. In ba a yi da kai zai sai kashi da kashi. Wani lokacin ma ji din namun ka zai gara ma karka ji. Wato kaga wannan ladabi ne na musulunci a koya mutane kiyaye mutuncin juna, don zance sirri ne da wanda bai so ya bayyana maka sirrinsa ba dole sai ka ji. To sai dai fa idan mutumin nan ana jin tsoron sharrinsa ne, ga waɗansu can sun killace suna kukkullawa za su cuci wani, sai aka je aka sato zancen sa don a kubuta daga sharrinsu, wannan babu laifi. Haka ne ko? Wannan babu laifi. Amma mutane sun killace suna tattauna waɗansu matsaloli nasu na rayuwarsu, harkar kasuwancinsu, siyasarsu, wani abu da ya shafe su, ba wani suke so su cuta ba, su suke so su kuma su ga za su yi wani abu nasu, sai ka je ka sato zancen su don ka je ka faɗa wani. Kaga wannan ya zama haramun kenan cikin musulunci. Yan kanar zan ba su a Wasu ƙasashe tare irin wannan da za mu yi na addini duk yana daga cikin barazanar zaman lafiya da ƙasa. Da haka za a yi turo yan security ne kuke cewa kuma ya rubuta ko da kanku. Ai ƙa'ida ne ma duk wani malami da yake malamin addini kana da fayil ɗinka. In dai kana wazi kuma kana da fayil ɗinka a ofishin SSS, ko ka sani ko baka sani ba. Ni na san ina da shi a nan, kuma ina da shi a Kano, ina da shi a ko'ina. Bayan ta gwada mana an ce ga fayil ɗinka Jafar, amma ka'ida ce kenan. Akwai lokacin da aka buɗe na mambarin Juma'a daban na abin nan daban, saboda mambarin Juma'a huɗu ba sai wannan kuma wannan ne karatun tafsiri ko Kitabut Tauhid daban, tunda yana darussa daban-daban ba a masallaci guda ɗaya ba. Kowanne ya fayil ɗinsa, kuma duk ƙasar idan an yi sai an ɗauka an je an ji an yi bayani ina ne daidai, ina ne bai daidai ba. Daidai ɗin ba a Qur'ani ko hadisi ba, ina ne ya ci karo da muradun gwamnati, ina ne bai ci karo da muradun gwamnati ba. To ai kaga wannan duk wanda zai sato zance irin wanda ya je kai, to shi ya ma illa. Ya akwai abin da wannan hadisin bai kawo ba, waɗansu ayoyin sa kawo dai shiga ciki. Kuma wani abu na Najeriya da yake da ban mamaki, akwai lokacin da yan security suke kwadancewa da ƙarya irin wannan. Eh, na faɗa wannan a Kano, a nan wurin kila ba wannan kalubalen da yawa, amma na faɗa wannan a Kano cikin karatu sun san me ke cewa da an ji wani zance sai a maza ya faɗa wa gwamna a ce ai na ai Ja'far ya yi wata magana mai haɗari a wani wuri, kasa ɗin ma da kyar aka samo shi. Kuma ƙarya suke, yana nan kan titi yana sayarwa ko ina kasa ɗin, amma shi kanshi kasa ɗin kila ya tashi a 15,000 ko 20,000 ko wani makamancin haka. A waɗansu mukarrabansa na kusa da shi da kyar aka samo kasa ɗin a wajensu, su ma an ce a sirrance za a ɗauka a mayar. Duk dai a mayar da wani abu mai irin difficult haka sosai da shi da aka sha wahala. To suka yi wannan kare don su samu kuɗi a wurin mai mulki. Tun daga ka'ida komai da ake na budget ɗin ƙasa ana faɗin me za a kashe masa, amma ban da tsaro. Tsaro babu wani accountability a harkar tsaro, ko nawa aka kashe ya halatta. Shi yasa wato mummunan hali. Wani hadisi ne sahihi, a hadisi ne ke da'ifi to Imam Tirmidhi ya rawaito shi wa farraqahu hadithaini wa fi isnadihi da'f. Tabbas hadisi ne da'ifi in mun kalle shi ta wannan sigar, hadisi ne da'ifi. Amma yaudara kai ai ba ta da kyau. In ya zo cikin ayoyin Alqur'ani zargi kan masu yaudara. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Da haka yaudara dai ba ta da kyau, haka kuma rowa ba ta da kyau. Da Allah ya zargi masu rowa, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allah min fadlihi wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Sayyul malaka, mummunan hali sai ma da kyau. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من تسمع حديث قوم. Maza Allah ce wanda duk ya sato zancen waɗansu mutane, tasamma'a ba da shi ake kasa ba, ba da shi ake tattauna ba, kasa ko masu gulma irin waɗannan. Amma sai ya zo na bi ɗan ta kusa da ku ya ji me kuke cewa. Man tasamma'a hadisa qaumin, duk wanda ya sato zancen mutane, wa hum lahu karihuna, suna ki ba sa son ya ji, shi kuma sato sai da ji me suka ce. Subba fi udunayhi al-anuk yawm al-qiyama, ranar tashin kiyama za a cika kunnensa da dalma ta wuta. Kun san dai dalma, karfen da muke nan suke narkawa don haɗa ƙarfe da ƙarfe da shi, da shi za a cika kunnensa ranar tashin kiyama da wuta. Kaga akwai dan su kawai don son jin zance sai sun ji zancen mutane. In ba a yi da kai zai sai ka shiga kaji. In lokacin ma jin damun ka zai gama kar ka ji. Wato kaga wannan ladabi ne da musulunci a koya mutane kiyaye mutuncin juna. Don zance sirri ne. Da wanda bai so ya bayyana maka sirrinsa ba dole sai ka ji. To sai dai fa idan mutumin nan ana jin tsoron sharrinsa ne, ga waɗansu can sun killace suna kukkullawa za su cuci wani, sai aka je aka sato zancen su don a kuɓuta daga sharrinsu, wannan babu laifi. Wannan abu a ɓoye, yan sandan ciki suka je suka sato inda ake wannan abin don su kama su, wannan ya halatta. Ina fata mun fahimta. Ko mutane suna shirya wa ƙasa zagon ƙasa, yan sandan ciki suka sato maganar suka je suka faɗa, ko waɗansu suna shirin tada zaune tsaye aka sato zancen su don a je a kama su don a magance, wannan ya halatta. To amma matsalar shi ne ya kasance menene abin da yake cutar ƙasa ko amfanar ƙasa.
Cutar ƙasa ba a mizanin ƙasar ko masu mulki wani lokaci, a mizanin Allah me idan kai ka cuci ƙasa. A waɗansu ƙasashe taro irin wannan da za mu yi na addini yana daga cikin barazanar zaman lafiya da ƙasa. Da haka za a yi tsoron security je kuke cewa kuma ya rubuta report a kanku. Ai ƙa'ida ne ma duk wani malami da yake malamin addini kana da fayil ɗinka. In dai kana wazi kama kana da fayil ɗinka a ofishin SSS, ko ka sani ko baka sani ba. Ni na san ina da shi a nan, kuma ina da shi a Kano, ina da shi a ko'ina. Bayan ta faɗa mana an ce ga fayil ɗinka Jafar, amma ka'idar ce kenan. Akwai lokacin da aka buɗe na mambarin Juma'a daban na abin nan daban, saboda mambarin Juma'a huɗu ba ce, wannan kuma wannan ne karatun tafsiri ko kitabut tauhid daban, tunda yana darussa daban-daban ba a masallaci guda ɗaya ba, kowanne da fayil ɗinsa. Kuma duk ƙasar idan an yi san ɗauka an je an ji an yi bayani ina ne daidai, ina ne bai daidai ba. Daidai ɗin ba a Qur'ani ko hadisi ba, ina ne ya ci karo da muradun gwamnati, ina ne bai ci karo da muradun gwamnati ba. To ai kaga wannan duk wanda zai sato zance irin wanda ya je kai, to shi ya mafi illa. Ya akwai abin da wannan hadisin bai kawo ba, waɗansu ayoyin sa kawo zai shiga ciki. Kuma wani abu na Najeriya da yake da ban mamaki, akwai lokacin da yan security suke kudancewa da ƙarya irin wannan. Eh, na faɗa wannan a Kano, a nan gurin kila ba wannan kalubalen da yawa, amma na faɗa wannan a Kano cikin karatu sun zo sani ke cewa da an ji wani zance sai a maza ya faɗa wa gwamna a ce ai na ai Ja'far ya yi wata magana mai haɗari a wani wuri, ƙasar ɗin ma da kyar aka samo shi. Kuma ƙarya suke, yana nan kan titi yana sayarwa ko ina ƙasar ɗin, amma shi kai shi ƙasar ɗin kila ya tashi a 15,000 ko 20,000 ko wani makamancin haka. A yi waɗansu mukarrabansa na kusa da shi da kyar aka samu kasa ɗin a wajensu, su ma an ce a sirrance za a ɗauka a mayar. Duk dai a mayar da wani abu wani irin difficult haka sosai, da shi da aka sha wahala. To suka yi wannan gare don su samu kuɗi a wurin mai mulki. Tun daga ka'ida komai da ake na budget ɗin ƙasa ana faɗin me za a kashe masa, amma ban da tsaro. Tsaro babu wani accountability a harkar tsaro, ko nawa aka kashe ya halatta. Shi yasa galibi masu mulkin da suke son su yi sata a harkar tsaro suke yin sata. Haka su ma security sai su yi ƙarya don su samu kuɗi. Kuma akwai lokacin da masu mulkin sun san ƙarya suke, to amma babu yadda za su yi. Akwai lokacin da aka cika fayil da rubutu aka kai wani shugaban ƙasa daga cikin shugabannin ƙasar da suka mulki Najeriya, cewa ai ga wane yana can sun kwana suna mitin da yadda za a yi masa juyin mulki. A wannan daren da aka ce wane ya je ya kwana na mitin da juyin mulkinsa, kuma shi suna tare da wane. Da haka ya kamata idan mutum ya shiga security ya san me zai shiga, ko ba haka ba ya tsare imanin sa, tsare addininsa. Abin takaici shi ne musulmai da ke cikin wannan aikin kaɗan da masu kishin addini, har ma su suna kishin nasu addinin. Akwai wata jiha da aka samu wani coci makare da makamai, wajen sai wani musulmi suka kai kara a harkatar jiha ta ya sai rasu aka ƙi yin aiki da wannan karan nasu, sai suka kai Abuja. Daga Abuja sai aka rubuto takarda zuwa ga ofishin darakta na SSS na wannan state din cewa ai maza aje a bincika coci kaza da ke wuri kaza akwai makamai. Wannan takardar za ta zo wurin ta ta buɗe ta karantawa darakta din, ita kanta memba sai ta kan ta wannan jihar, ƙungiyar kan. Da haka sai ta nuna takardar ta je ta je ta samu masu coci a kwashe duka makaman gaba ɗaya babu komai, sannan ta buɗe darakta ya karanta. Da aka tashi sai aka kirawo kiristoci guda biyar da musulmi guda ɗaya, aka haɗa su, su ne tim ɗin da za su je su binciko wannan coci ɗin. To amma kai idan musulmi ne sai ga musulmi dan uwanka ne yake cin dominka, yana rubuce rubuce akan ka, yi ƙarya, yawa Allah ƙarya, yawa maza Allah ƙarya, ya masa ƙarya don ya samu shiga a wurin mai mulki. Amma su kirista ba haka suke ba. Duk rikicin da ake a jihar Kaduna ko a jihar nan, wani kirista aka kama, haka za a kama su, haka za a sake su, haka za a yi kwamiti a ce an binciko ga laifukansu ko ba abin da za a yi musu. Amma kai musulmi yanzu haka idan wani musulmi dan wanka san kana da kwari da baka, wai sai tashi aikin security a kanka, kai kake barazana ga tsaron lafiyar kasa. Kana da kwari da baka ko kana da wata bindiga irin harba gudu wanda in kai harbi ɗaya ta zama kaya, in ka samu kulli fa biha wa ka alhamdulillah, in baka samu ba sanda ko kara ta fi ta amfani. Don ba wanda ya na kallon ka sake mota wani saki kana wani duri ka zo ka waye da sauransu, an riga an gama da kai kafin lokaci, labarin ya canza ya zama wani abu daban. Amma ga an ganan gurin da mashin ga da komai da komai da dukkan wata muguwar makami suna da ita, amma ba wanda yake binciken su. To wani amfani na security mu musulmi kenan. Haka.
Samu ɗaiɗaiku masu tsoron Allah, masu ƙoƙarin son gaskiya, amma ba su da yawa. Sauran kuma duk kawai makwaɗaita ne da sauransu abu na ɗinsu. An gane ko? To shi sa muke yin wazi irin wannan dan su ji sun mun san su, su suna binciken mu, su kuma Allah ya turo mala'ika su bincika su. Su sun buɗe mana fayil, su mala'ika ya buɗe musu fayil, sai a zuba a gani. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Haka security in zama waye ya san addini, ba wanda zai taimaka addini irin sa. Idan ba a ɓoye yake ba san shi ba, sarika ne a ɓoye yake ba san shi ba. Yan security din Pakistan da suka waye lokacin da Musharraf ya karɓo kwangilar lalle sai an karya yan Taliban, suka karɓa, ba su yi faɗa da shi ba. Mun yarda duk wani sirri da yan Taliban, ba abin da Pakistan bata sani ba. Dan Taliban ta yi shekara nawa tana mulkin da ba wanda yake alaka da ita a duk duniya sai gwamnatin Pakistan. Da haka gaba ɗaya intelligence na Pakistan sun san sirrin Taliban sama da ƙasa. Suka ce eh, suka ci tura Amerikawa su ce ai an gano a kogon dutse kaza a nan Bin Laden yake, kogon dutse kaza a can wancan yake. Amerika suka san ana kashe yan banza. Yanzu sun gane, yanzu rubuce rubuce ake a Amerika cewa lallai ba wanda ya cuci Amerika irin intelligence din Pakistan. Sun yi ta ba su information na ƙarya, su yi nan yau biyu a kashe su, wani adadi su sake yawa su yi. Kaga dan security idan ya zama wayayi yake daina da addini, ya san yadda zai yi, ko ba haka ba? وعن انس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: طوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس. اخرجه البزار باسناد حسن. Haka ya ce, amma hadisi ne da'ifi, da'ifun jiddan ba ma da'if kadai ba, da'ifun jiddan. Abinda hadisi ya ce: tuba liman shagalahu aibuhu an uyubin nas. Ma dalla da wanda aibin sa ya shagaltar da shi, ba ruwan shi da aibin sauran mutane. To ai kaga wannan ba daidai ba ne ba, a ce kanka kawai ka dawo, baka damu sauran mutane su gyaru ba. Ashe da annaba da suka zo da ba za su yi wa'azi ba, sai kowa ya shagala shi kaɗai ya yi ta abin nan. Wannan hadisin su baye ne wanda suke zuwa daji su shiga cikin bukka su rufe kansu, ko sallar jam'i da juma'a ba sa zuwa. Wai shi shagalahu aibuhu an uyubin nas, ba ruwan shi da aibin mutane, nashi aibin ma ya ishe shi. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من تعاظم في نفسه واختال في مشيته لقي الله وهو عليه غضبان. أخرجه الحاكم ورجاله ثقات. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzo Allah ce: man ta'azama fi nafsihi. A iyakacin bincike na da na samu hadisin, sai na same shi da lafazin man ta'azzama, ta'azzama a madadin ta'azama. Ban san ba yadda aka yi zuwa haka a nan gurin, kila wata riwaya ce wadda ban kai gare ta ba. To ba da abin da ya ce man ta'azzama fi nafsihi, dukkan wanda ya rinka jin cika a karan kansa, ya rinka jin girma a karan kansa, wa ikhtala fi mishyatihi, ya rinka yanga a cikin tafiyarsa, laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, zai game da Allah, Allah na fushi da shi. Ta'azzama ay sha'ara bil azamati, yana jin shi babba ne, ko wuri ya so yake a bashi matsayi sama da yadda aka biya sauran mutane. In yana magana so yake a saurara ba kamar yadda ake saurarawa sauran mutane ba. Ta'azzama fi nafsihi kenan. Al-ikhtiyal kuma yanga, mutum ya yi shiga yana ganin kansa, ya wato shi kansa ya burge kansa, yana takama yana tafiya. To wannan laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, dan ba da tawazu kenan. Hadisi ne sahihi. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأجرة من الشيطان. Da na koma zuwa ga hadisin ya fi haka tsawo, yadda hadisin yake: at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. At-ta'anni min Allah, wato bi a hankali, wannan daga Allah ne. Wal ajalatu min ash-shaytan, gaggawa kuwa daga shaytan ne. Wato Allah yana datar da bayi wajen su rinka bi a hankali don cimma nasara. Duk abin da ka bi a hankali to shi ne za ka yi kayi shi daidai. Abin da kai garaje kuwa za ga cewa ka fada cikin kuskure. Don wajen bi a hankali za ka yi tasabbut, bin diddigin abu har ka gane ƙarya ne ko gaskiya ne kafin kar ka. Wanda yake mai gaggawa kuwa, da abu ya zo masa da farko sai ya karɓa, sai bayan wani lokaci sai ya gani ashe ba gaskiya ba ne ba kuwa, ko labari ne aka bashi. Wani hadisi a karjahu Tirmidhi wa qala hasan, hadisi ne sahihi. Wa an Aisha radiyallahu anha qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: الشؤم سوء الخلق. الشؤم mummunan fata, Su'ul khuluq, wannan mummunar ɗabi'a ce. Akhrajahu Ahmad wa fi isnadihi da'f, hadisi ne da'ifi wannan kan. Wa an Abi Darda'i qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna al-la'anaini la yakununa shufa'a wala shuhada yawm al-qiyamah. Sai dai zama inna la'anina, inna la'anina la yakununa shufa'a wala shuhada yawm al-qiyamah. An karbo daga Abu Darda, wazala ce inna la'anina, lalle masu yawan zagi da la'anta, la yakununa shufa'a, ba za su zama masu ceto, wala shuhada ko shahidai yawan kiyama, a ranar tashin kiyama. Wato yawan zagi abin da ke rage wa mummuni daraja da matsayi. Matsayin da ya kamata ya samu na mai ceto ba zai same shi ba. Matsayin da ya kamata ya samu ne ya zama shahidi, shuhada ala nas, ba zai samu ba ranar tashin kiyama. Akhrajahu Muslim. Wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man ayyara akahu bi dhanbin lam yamut hatta ya'malahu. Wanda ya aibata dan uwansa da wani laifi, yayi laifi kace masa ka ga mai kaza ko ka aibata shi da shi, lam yamut hatta ya'malahu, ba da zai mutum ya mutu har sai ya aikata wannan aikin. Akhrajahu Tirmidhi wa hasanahu wa sanaduhu munqati. Gaskiya hadisi ne ma mawdu'i, hadisin ƙarya ne. Manzo Allah bai faɗe shi ba kwata kwata. Mafi sharrin hadisi a duniya shine hadisi mawdu'i, hadisin ƙarya. Wannan kuma mawdu'i ne. Wa an Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi radiyallahu, domin da ya tabbata haka da babu yadda za a kai wazi kenan, dan cikin yin wazi akwai aibata laifin. Wani ya sha giya, kana son kai masa wazi, dole ka aibata giya. Sai aka ce to kai ma ba za ka mutu ba sai Allah ya jarrabe ka da wannan aikin. To wai zai wazi kenan? Ai na kusan hadisin ƙarya ne kenan. Kenan ba al'amru bil ma'ruf ba annahi anil munkar. Wa an Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ce wailul lillazi yuhaddithu, azaba ta tabbata ga wanda yake ba da labari, fa yakzibu, yayi ƙarya, li yurhika bihi alqawma, kawai dan ya ba mutane dariya. Wailul lahu thumma wailul lahu, azaba ta tabbata kansa sannan azaba ta tabbata kansa. Duk wanda zai zo ya kawo zance na ƙarya kawai ya faɗa da mutane su yi dariya, ya kasance ya samu sadara a majalis, shi ne shugaban majalisa, kakakin majalisar ya hirarsa. To ga shi na manzo Allah ce wailun lahu thumma wailun lahu. Allah tayyib. Akhrajahu thalatha wa isnaduhu qawi. Hakika hadisi ne hasan. Alaikum salam. To Allah ko shi irin wanda zai shirya labari na ƙarya ya rubuta littafi a kai, Nobel ko da turanci ko irin na Hausa, mutum ƙarya ce kawai shirya, bai halatta ba. Idan kana son ka shirya da mutane ga ayoyin Qur'ani nan ga hadisi, ba su ne shirya ba. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Shikenan sai mutum ya kawo ƙarya an karanta. Ma'ana kamar Qur'ani da hadisi sun kasa, sai mutum ya nemo wani abin da zai iya dora mutane kan gaskiya a kai shi, ba Qur'ani ba hadisi ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Mutum ya shirya wani labari na ƙarya ya rubuta littafi a kai, wani ma a zo a yi drama ɗin shi a rediyo ko talabijin, duk wannan ya shiga ciki, wannan ya shiga ciki. Sai da littafin ya shiga ciki. Idan mutum ya ga wannan irin wannan littafin na ƙarya, kare sai da shi, dan shi ma ya taimaka wajen yaduwar barna kenan. Eh? Ah, Manfaluti ne fita daga cikin za a iya istisna Sawan Dawud. Galibin rubuce-rubucen Manfaluti waɗansu fassaro su yayi daga littattafai na turanci, waɗansu kuma shi ya ƙera kissar, ba faruwa ta ba, ya ƙera ta. Suna nan da yawa. Duk wanda yake shi ya ƙera ya shiga ciki. Ka san masu ba da labarin iri iri, akwai wanda shi akan abin dariya ya kware, akwai wanda kuma shi akan abin tausayi ya kware. Shi Manfaluti ya kware ne akan abin tausayi. Duk kissar shi dama za ka ga albu'asa ne, wahala ce ta fi yawa a cikin kissar shi. Da sai dai dole idan mutum yana karanta literature na larabci sai ya shiga cikin wannan, ma'ana ba sai ya shiga a matsayin mai Dole sai ya bi ta kansu wajen karatun shi. Su ne ɓangare ne na adab din larabci, musamman da ya adab na zamani, al'adabul hadith kenan. Rubuce-rubuce su gudu dole akwai wanda tunda, amma su kaga adab na jahiliya, a akwai wanda suke ganin ƙarya din ba kowa ke ƙarya ba. Abu Sufyan yana bai musulunta ba, amma da yaji sun tudu da ke tambayar sai halayen annabi duk ya faɗa, ya ce wallahi ba dan kar a ruwaito na taɓa yin ƙarya ba da na yawa annabi ƙarya, amma ce a zo dubu tarihi na a ce na taɓa yin ƙarya sau ɗaya shi ne abin da nake lokacin yana kafiri fa, amma da ganin ba zai ƙarya ba. وعن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كفارة من اغتبته ان تستغفر له. رواه الحارث ابن ابي اسامة بإسناد ضعيف. حديث ضعيف. Inda ya inganta, abin da yake nufi kafaratu man igtabtahu, duk kafara duk wanda kai gibansa, an tastaghfira lahu, ka roƙa masa gafara. To amma ya tabbata cikin hadisi duk wanda kai gibansa shine ka je ka nemi ya yafe maka, amma ba ka zo ka masa istighfari ba. An gane ko? Wa da Aisha radiyallahu anha qalat: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: abghadu rijali ila Allah al-alad al-khasm. Wato mafi ƙiwar mutane a wurin Allah, wanda Allah ya fi ƙi, al'aladdu, mai yawan musu, alkhasimu, mai yawan husuma. Shi Allah ya fi ƙi mai tsananin husuma wa mutane, tsananin faɗa, kullum a yi ta rigima da shi. A kharajahu Muslim. Wato shi sa ba da alheri ko da kana da gaskiya zanto kullum sai an yi musu da kai, dan sai zanto siffar ka ne ko halin ka ne an gane ka haka, za a ba da shaida kan mutum game da haka. Ya yi lamba a ƙasa. Al'aladdu, lafazin al'aladdu ma'khuzun min ladidayil wadi, ay janibai. Akan ce ladidul wadi ana nufin gefen gabar rami. Idan an ce ladidahu, kaga gefensa guda biyu kenan, janibai. Wa zalika annahu kullama ihtajja alaihi khasmuhu, saboda shi wanda yake al'aladdu, duk lokacin da abokin maganarsa ya kafa masa hujja, bi hujjatin, da wata hujja, araga ila janibin akhar, sai ya kullo ta can gurin da wata hujjar daban ko mai rauninta. Wal khasmu, lafazin al khasmu shadidul khusuma, yana nufin mai zaunin husuma. Babu targhib fi makarim al akhlaq, babin da yake kudaitarwa dangane da halaye na gari. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu.